الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka, wannan rana ta Alhamis, 12 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Nuwamba miladiya shekara ta 2024. Wannan gari mai albarka, garin Abzinawa ɗan Guguwa, wani gari ne na masoya manzan Allah da duk waɗanda suke tarawa a yanzu da wanda za su tara ko da bayan ba rabu. Gari ne wanda aka yi musu shaida da masoya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kuma masoya Maulan Mushe Ahmad Tijjani ne, kuma masoya Maulan Mushe Ibrahim ne. Alhamdulillah, da irin wannan soyayya da suke nunawa kuma suke nuna masoya manzo Allah, muka kuduro wasu abubuwa guda biyu kuma sai muka same su a nan. Na farko, na samu 'yan kwamitin wannan maulidi sun yi anko, sun yi asin da asin na bulun kaya, ba su gayan ba kuma ban sani ba, ni ma na sawo nawa. Kaga an haɗu kenan. Sannan na samu malamai guda biyu, akwai kwamandan Hisba na wannan ƙaramar hukuma wanda ɗa ne ga harka ta Sheikh Malam Hafizu Ibrahim Inyas da Wanau, da kuma ɗan uwansa, su duk sun gabatar da jan hankali dangane da yadda ya kamata almajiran Sheikh Ibrahim, 'yan Tijaniya na gaskiya, masoya manzan Allah su kasance. Harkar nan ba ta wasa ba ce. To wannan abu da na same su sun tattauna, a hakika billahi azim la ilaha illa huwa, daman na to da niyyar haka, shi sa ne to da littafin Shehu Ibrahim. A ka'ida mukan zo mu yi jawabai ko ba littafi, gwargwadon abin da ya zo ake faɗa. Amma a wannan garin sai Allah ya kaddara na to da diwani, na to da kuma wasu waƙoƙi a cikin Suratul Ahzab wadda Maulana Shehu Ibrahim ya tattauna a cikin gidan Annabi Muhammad. To alhamdulillah, abin da nake so ja hankalinmu a kai mu na nan yanzu da ma duk inda ake saurare, harkar maulidin nan makasudinta a zakkarar da al'umman manzan Allah girman Annabi, a samu ƙaunar Annabi, a samu biyayya ga manzan Allah. Wannan shine makasudin makarantar maulidi. Babu ƙari, babu rigi. Idan an samu taɗauri a bisa canjin majalisu da hikimar haka, akwai abubuwa da yawa. Idan ka ɗauki musabaka ta Alƙur'ani, yadda aka nazzama ta a ƙarshen zamani, ake tun daga mataki na mazaɓa, na local government, na state government, a yi ta ƙasa har a yi ta duniya. Duk a zamanin manzan Allah ba a yi wannan ba. Amma idan da kyakkyawar manufa aka yi saboda a kare Alƙur'ani, to Allah zai karɓi wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ka raba shi da Alƙur'ani. Ƙanunin da aka haɗo manzon Allah da shi, manuwar ɗin Annabi Alƙur'ani. To makasudin maulidi a dinga haddatar da al'umman manzon Allah tarihin Annabi. A wannan zamani in kai maganar maulidi sai ka sa Maulan Mushe Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Sannan mu a nan Najeriya muna da shekhannai sahabban Shehu Ibrahim da yawa, amma a harkar maulidin nan ba za ka tsallake a lambar farko ka ce ka wuce Shehu ma Tijjani bin Usman ba. Amma a gurin maulidinsa ko gobe in za a yi, za ka samu gurin maza daban.
Gurin mata daban. Kullum abin da Shehu Tijjani ya kafa kenan, Khalifa Malam Ismaila ya zo ya dora. Yau Shehu Tijjani shekarar sa 54 da barin duniya. Saboda haka dole ne wannan makaranta tamu, wajibi ne, ba don neman mutane ba, ba don neman suna ba, ba don jin tsoron zargin mai zargi ba, in an je ake gaya wa mutane gaskiyar aikin. Saboda makarantar maulidin an kukkutso mata abubuwa na shirme a ciki, mu kuma ba ma yin shiru. Gaskiya kamar yadda na samu wani matashi yana magana akan waɗanda suke intisabi da Shehu Ibrahim, su ce ko ba sa sallah, ko ba sa wanka, ko ba sa wanki, ko ba sa aski, maganganu na taɓar gaza. Wannan ba su ba Shehu. Shehu mai aiki da Alƙur'ani ne da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne matashi ya san a ina yake, daga ina ya to, a ina yake, ina yake har zuwa. Mun ji daɗin irin wannan gaba daman irin su muke so ya zama na inda duk za a kirawo mutum ya faɗi abin da yake ilimi ne, ba wai da a wurin ilimi a kai abin da malamai suka tabbatar a kai. Wannan shine abin da muka ji daɗi a wannan gari na ɗan guguwa, kuma Allah ya sa mu dace a cikin abubuwan da muke faɗa. Saboda haka za mu ƙarre abin da ya sauka daga waɗannan baitoci na Maulana Shehu Ibrahim, sannan mu duba wasu warƙoƙi a cikin firiya da tafsiri na Shehul Islami, guzurin da muka yi. Saboda haka muna da buƙatar amshi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا
الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. إمام وفي لا يخون وينكث بما مات خير الناس فيه سيمكث.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. أجرني فإن القلب ظل بواجة ولست أرى في غير طبك أو وهف.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. فإن التفات القلب وقت لغيره عذاب شديد لست أرضاه يا دسور.
لا إله إلا
الله محمد رسول الله. أجرني أجرني يا حبيبي فإنني ضعيف نظير في فنائك يلا
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه مدهم ليس ينقص.
لا إله إلا
الله محمد رسول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا
إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
الله
لا إله إلا الله عليك صلاة الله عليك سلام الله صلاة الله عليك سلام الله.
عليك
يصاحبني حب النبي وأنسج مدائحه والنفس مني تفهد.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
يقين يقين المصطفى وينيلني مرادي فإني بالمدائح الله.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
أنادي رسول الله في كل حالة إليه مسيري فهو كسري ومن لهج.
عليك صلاة الله عليك
سلام الله. وراحلة وهو المزاد فإنه رسول من المولى إلى النور يخرج.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب سموا وتبلدوا.
عليك صلاة الله عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه
صلاة الله ثم سلامه الله صلاة ترقينا إلى ما تخصص. بلى إنه هو الهاشمي رباه الله ومنه له سحر أراه مباه الله.
عليه
صلاة الله ثم سلام الله صلاة ترقينا إلى ما تخصص. وصبر حلال للغبوء وبلها ما سواه ففيه للنديم جناه الله.
عليك صلاة
الله ثم سلام الله صلاة ترقينا إلى ما تخصص. ونلت به كل المرادات إنني أتاني بمدحه الأمين نجاه الله.
عليه
صلاة الله ثم سلام الله صلاة ترقينا إلى ما تخصص. أدارسه ما سفى لي مجالس ويجبر كسر الغير منه صلاح الله.
عليك صلاة
الله ثم سلامه صلاة ترقينا
إلى ما تقصى.
الله محمد صلى الله إليك هديات.
محمد
صلى الله إليك هديات. أدالف بالأمده سر وأمداتي.
محمد
صلى الله إليك هديات. محمد من هو للمهيب جناه الله.
محمد صلى الله إليك
هديات. وينسو مظلوما ويكسب دائما.
محمد صلى الله
إليك هديات. في عدم للخلق منه صلاح الله.
محمد صلى الله إليك هديات.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da duba zuwa lokaci kuma minti 40 aka bani, saboda haka kai kyamaraman idan kaga da kamar minti 38 sai ka ɗaga mu hannu. Saboda haka wannan sura ta Ahzab wanda Maulana Shehul Islam ya tattauna da mu a cikinta a gidan manzan Allah, musamman masu bibiyan mu ta shafuka. Akwai wani gari da muka je Dambazau, shi ma a cikin wannan karamar hukuma ce ta Dawakin Tofa. A shekaran jiya waccan mun yi sardin wannan sura, amma ba da littafi ba, cikin yaƙin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na Ahzab. Mun summarizing din sirarsa cewa Annabi alaihi salatu wassalam duk inda ake neman mutum shine al-insanul kamil, shine mutum cikakke, kuma shine bawan Allah cikakke, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin diwani, huwal abdul haqqan.
Wal anamu abidu. Shi manzan Allah a fadar Allah shine bawa cikakke. Duk wani bawa bayan annabi yake kasa da annabi. Shi sa Allah yake masa yare da abdu. Subhanallazi asra bi abdihi wa innahu lamma qama abdullahi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdihi. Shine shi Ibrahim yake huwa al-abdu haqqan. Ya taso da makarimul akhlaq, kamar yadda Allah iya bai shi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma ya faɗa a hadisinsa shi sai wujudi ya ce bu'iftu li utammima makarimul akhlaq. Gaskiya, amana, tawabu'u, komai dai. Shine shi Ibrahim yake cewa zaman tirka bai shauta an hulmu jama'a bihi jama'a Allahu mafakhira ajma'a. Shi dukkanin girma an tattare a cikin manzan Allah. Huwa al-kullu minhu al-kullu batanan wa zahiran wa zahir siwahu ma lana fihi mashru. Amma duk da haka kafirai suka dinga ƙoƙarin sai sun ga wani za su yi kaza kaza. Allah ya kare annabi, wallahu ya muka minan nas. Wannan ta sa har yi hijira, inda ba dogon tarihi za a ɗauko ba. Bayan ya hijiran nan, al'amura sun haɓaka a Madina, sai game da wasu ɗan adawa kala biyu, ahlul kitab, wanda suka fi zama gaba su ne Yahudawa, Nasara da dama dama, sai kuma waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa suna sabotage ɗin manzan Allah, suna kafar ungulu, su ne munafukai, ala ra'asim Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. To wannan ta sa Ubayyu ɗan Akhtab, kamar yadda muka yi karatu a baya, ya tattake har Makka akan a zo a tumbuke annabi. Abu Sufyan ya jawo wannan zuga, sama da mutum 10,000. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tahunnuna billahi dhununa wa dhalika butuliya al-mu'minuna. Allah ya ce wa zulzilu zilzalan shadida. Wannan duk mun gama wannan tattaunawa akan karatun da aka yi a baya, amma Allah ya kori waɗannan gayya ta kafirai a Ahzab. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. To manzo Allah ya zo yana wanke jikinsa daga gwagwarmayar da aka yi a wannan Khandaq. Sai ga Jibril ya zo ya ce, "Ah, Muhammadu Rasulullah, har wanke jiki ake?" Ya ce bai da gaske. Ya ce, "To ai mu ban wanke jikin mu ba. Mu yanzu wasa fari, wato yaƙi farin girki." Ya ce ina? Ya ce zuwa nan. Sai nuna ainihin Bani Quraiza. Manzo Allah ya ce to da mutane sauran sahabbai, kada wanda la'asar ta yi masa a Madina a tafi Bani Quraiza. Sahabbai suka tafi, wasu sun yi sallah a hanya, wasu sai bayan sallar isha suka yi la'asar ɗin, suka yi magariba, suka yi isha. Annabi ce duk tayi, duk tayi. To wannan shine a taƙaice. To daga nan Shehu Ibrahim a nan a cikin Firiya da Tafsiri, waɗanda za su duba sifili na 5 ne, ba ina nufin a nan ba, ko a ina ne. Shehu ya kawo maganar matayen manzan Allah, wanda ya yi tafsirin wannan aya wadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wato matayen manzan Allah ne suka zo suka kewaye manzan Allah. Wannan majalisin na mata ne, iyayenmu, musamman masu auren almajirai, wanda kin auri wanda yana son Allah, yana son manzan Allah, kika dace dan Tijaniya ne mai yawan istighfari, mai salatin annabi, mai la ilaha illallah, wanda ƴaƴanki za su taso a ƙarƙashin wannan tuta. To dan girman Allah ki yi haƙuri, Allah ya baki komai, kai kuma kai haƙuri da ita. In ka samu komai, kai komai. A gare da gaske, kada ka ji an ce Allah ya bata komai, ka samu komai ka ƙi yin komai. Komai din ina nufin cefa ne, ba ƙari ba, amma ka yi ƙarin ba ruwana, in an tashi ka yi kiri. To saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce wannan dalilin saukar wannan aya matan Annabi Muhammad. Ya ce dan baka sani ba, su matan manzon Allah guda tara ne a wannan lokaci. Su waye?
Ya ce akwai Sayyida Aisha, akwai Sayyida Maimuna, akwai Sayyida Safiya, akwai Sayyida Sauda, akwai Sayyida Hafsa, akwai Sayyida Hindu, akwai Sayyida Zainabu, akwai Juwairiya, akwai Ramla. Waɗannan su ne guda taran da Annabi ya yi wafati ya bar su. Ba za ka ji Sayyida Mariya Kibdiya ba, saboda ita kuyangar manzan Allah ce, kuyanga ce ta Sayyidina Rasulullahi. To Shehu Islam ya kawo wannan. Wannan ko shine Shehu Ibrahim Inyas. Na yin ƙarin taliki akan maganar da ta samu, wanda ya magana cewa yara suna ragajab ragajab, su tara su ma suna iskanci, suna waila, ba sallah ba kaza. Wannan keken bera ne. Duk wanda ya bi wannan ya bi keken bera. Shehu ilimi ya bar mana. Mai jawaban da ya gabata ya ce karamar Shehu radiyallahu ta'ala anhu hadda Qur'ani, fantaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim, shauki wa hubbi fika la yashfi siwa ululi wa irtihali fi. Abin da suka bar mana kenan. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ne ce waɗannan mata guda tara su ne waɗanda manzon Allah ya yi wafati ya bar su. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi, ya yi magana adadin auren mata 32, adadin mata 32 za a kawo masu tafasila. Wasu an aure su, wasu kuma auren ba a aure su ba, wasu kuma an aure su ma ba a tare da su ba, domin akwai wadda ma aka aura, matan gidan annabin su ta tambaye su, da yake kishi kumallon mata ne. Kishi an yi shi a gidan Annabi, amma na imani aka yi, ba na jiba ba, ba na sammu ba, ba na watsa wuta ba, ba na watsa ruwan zafi ba, ba na aikurciya ba ko wata tattabara da makamantansu ba na aka yi ba. To saboda haka za mu ji su a ragowar 'yan mintoci wala Allah. Shehu radiyallahu ta'ala ce ya yi kiɗiba ta mataye guda 32, amma ya yi aure a bisa wasu, wasu kuma ba ma a aure su ba. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, kuma akwai waɗanda ma aka sake su kafin ma a tare da su. Akwai auren da Annabi ya amma an saki matar kafin a tare, saboda ta tambayi kishiyoyinta da ta zo wani abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi so lamba ɗaya. Sai suka ɗan haƙa mata yadda dabara, suka ce in ya zo zai shigo ɗaki, yana shigowa ke ce a'udhu billahi ɗinka, ina neman tsari da ya gare ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shigowa ku ta faɗa haka yake to ilhi bi ahli, ki tafi gida, ai duk wanda ya nemi tsari da ni to Allah ya tsare shi da ni. To shine abin da Shehu Islam ya kawo nan a wato a dunkule, cewa akwai waɗanda aka saka kafin a ainihin tare da ita, akwai waɗanda kuma aka rabu da isu bayan ma an tare ɗin. Sharhi ne dogo a nan, kamar yadda aka ambaci mata manzon Allah a cikin ɗaya bayan ɗaya a cikin tafsirin Imamul Qurtubi, wanda ya kawo a cikin Jami'ul Ahkamil Qur'ani. To daga nan Bashir Islam ya ce waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura kuma ya tare da su mataye guda 12 ne. In an tambaye ka matayen da Annabi ya aura kuma ya tare da su, adadin mataye 12 ne. Na farko akwai Sayyida Khadija, ita kaɗai ce a hannun manzon Allah, ba ta da kishiya, ba a yi mata kishiya ba ita Sayyida Khadija. Kuma kada mu manta 'ya'yan Annabi kafinsu 'ya'yan Sayyida Khadija ne banda ɗaya, shine Ibrahim al-Mu'azzam. Saboda haka Sayyida Khadija tana daga cikin waɗannan guda 12, ita kaɗai ce a rayuwarta ta wura a gaban Sayyidina Rasulullah. Guda 11 kuma wanda suka zo bayanta, guda biyu sun rasu Annabi yana raye, guda biyu sun rasu Annabi yana raye, kamar yadda Shekul Islam zai kawo a nan. Mai sharhi sai yake cewa waɗanda suka rasu manzon Allah yana raye ita ce Ummul Mu'minina Sayyida Zainabu, wato bintu Khuzaima, dan wato dan Harisu, wadda ana kiranta a jahiliya Ummul Masakin. Zainab sunanta kenan. Amma akwai wata Zainab ɗin wadda manzon Allah ya barta a duniya, ita ce Zainab bin Zainab, Sayyida Zainab binti Jahsh, Zainab binti Jahsh, wadda Allah ya ambaci aurenta ba maganar Wakilin ango ko waliyi, Allah ne wakilin, Allah ne waliyin. Ba magana san kira ko liman ko goro ko alewa ko biskit ko shedu. Allah ne ya ce falan ma qada zaidun minha wa taran zawwajnaka hali kai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wa tara. To waccan Zainab kenan wanda annabi ya bari a raye tana cikin matansa. Amma ita wannan Zainab, wato yar Huzaima dan Harisu, ana kiranta Ummul Masakini. Wato ta rasu annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Raihana, ita ma ta rasu annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye. Amma ragowar guda tara, kamar yadda muka faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ya bar su. To waɗannan mataye guda tara su ne suka zo gurin annabi suka kewaye shi, suka ce sarkin Farisa, sarkin Rum, sarkin ina ne, mai kuɗi ne, suna jin daɗi. Wato halayyar mata karatun zai nuna mana su mata zama da su sai haƙuri. Suka zo suka kewaye sayyidina Rasulullahi, suka ce lallai duk abin da za a yi sai an jiyar da mu daɗin duniyan nan. Annabi ya shiru, bari mu rufe kawai lokaci ya to. Annabi ya shiru. Suka ce sai ya ba su jin daɗi kaman karau, kaman abin ɗaurawa, kaman kaya dai na fantamawa irin wannan lokaci. Sai na Abubakar ya zo ya samu manzan Allah. Hankalin manzan Allah ya tashi. Sai na Abubakar ya rasa ya zai gaya manzan Allah, sai ya koma gefe sai ya zauna. Sai na Abubakar can sai ga sai na Umaru yana zuwa, shi ma da ya zauna, ya nemi izini ya shiga gurin manzan Allah, bai sami izini ba har sau biyu, har sau uku. Daga ƙarshe bayan ya juya, sai wani khadimin annabi sai je kira sai na Umar ya ce ka dawo. Wannan arwaya farko kenan. Sai na Umar ya ce ina ta tafakkuri me zan gaya wa manzan Allah. Can sai na tuno na ce ya Rasulullahi, ka san matan da muka zo da su daga Makka mun samu abun mamaki. Ya ce kamar ya? Ya ce mu a Makka maza sun fi ƙarfin mata sai yanda suka yi da su, amma zuwan mu Madina lamarin mata yanzu wai su suke juya mu, amma suna cewa sai mun musu kaza da kaza da kaza. Sai maza Allah ya ce to ai ni ma ga su nan su suka nan duk zan tsare ne suka yi. Shine sai na Abubakar ya tashi ya kori sai da Aisha, shi kuma sai na Umar ya kori sai da Hafsa. Wannan a ƙaunin farko kenan. Karatun mai faɗi ne kuma saura minti 2 da saura. To la ba to saboda haka sayyidina Abubakar ya kora sai da Aisha, sayyidina Umar ya kora na 12 ne ko? To alhamdulillah, ya kora sai da Hafsa, sauran sai suka shiga. To Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan tafsiri shawar da Allah ta'ala ya ce har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kaura, ya kaurace musu, ya je ya halwa ta kwana 29 sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu ake koyawa, tunda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah sai ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha wa ta'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirata fa inna Allah adda al-muhsinati minkunna ajran azima. Allah da ya saukar da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya samu sai da Aisha, zai shawarce ta tunda zabi aka ba su. Yace Aisha, zan gaya miki wani abu da Allah ya saukar mini, amma karki saurin yanke hukunci sai in kin je kin gaya wa magabatanki. Ta ce menene za ka gaya mun? Sai manzo Allah ya ce Allah ne ya ce in gaya muku ya ku matan annabi, ma'ana matan annabi an danganta su fa da manzon Allah ne ta sharifa suka samu ɗaukaka, cewa idan rayuwar duniya kuke so da holewarta, to ku zo in ji yadda ku daɗin rayuwar duniya. Duk wata sarƙa da ake sawa ta baginta ko katifa ko atamfa ko leshi ala sabili misali, zan ji yadda ku daɗi, amma zan sarraha muku sarrahawa mai kyau, ma'ana kowace za ta tafi gidansu. Allah ya ba matan manzon Allah wannan zaɓen. Sai da Aisha ta ce Awa ya Rasulullahi, ka mai da ni kamar yarinya yanzu a kan ka zan ce na ɗauki rayuwar duniya da jin daɗinta? Wallahi na zaɓi Allah, na zaɓe ka ya Rasulullahi. Ta ce da manzo Allah, amma ina neman alfarma ɗaya. Manzo Allah ya ce, wace alfarma ce? Sai ta ce, kar ka gaya wa sauran matan abin da na zaɓa. Kaga kamar rami ta haɗa kenan, babar mu ce. Sai ya ce, ba zan gaya musu ba, amma idan sun tambaye ni me kika zaɓa, wallahi sai na gaya musu. In dai sun tambaye, sai na gaya musu, dan ni ba mai rufa rufa ba ne. Sai da Hafsa, manzala yana zuwa gurin ta gaya mata wannan sako daga Allah. Ta ce me sai da Aisha ta ɗauka? Ta ce ta zaɓe ni, ta zaɓa Allah. Ce ni ma na zaɓe ka, na zaɓi Allah, na zaɓi gidan lahira. To daga nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya la ya ce da manzo Allah, to waɗannan mata sun kar a sake musu wasu kuma a baya. A nan abin da muke nuna wa mata, kamar yadda muka buɗe ƙwarai da gaske, auren malamai wani lokaci, Allah ya ji kan wannan Yusuf mai tamasili, yana cewa su matan malamai suna cewa rabon su sai a lahira, su rabon su sai a lahira, wato kamar ba a fantamawa. To a gidan Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama an yi haka, kuma sun samu duniyar ma gaba ɗayanta kuma. To wannan aya walan wal shawul islam ya tattauna da mu a cikin wannan. Akwai abubuwa na ahadisu da dama a ciki, amma saboda ba lokaci ne da mu ba. A nan shau ya kawo arafan da Allah ke cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhdana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ya ce, ya ku matan Annabi Muhammadu, ku sani ba daidai kuke da matan duniya ba. Matan manzan Allah sun fi matan duniya kaf, banda guda ɗaya, Sayyida Fadima bintu Rasul, domin jinin Annabi ce, tsokar manzan Allah ce. Amma a nan karatun da zai fito, kai musulmi da wasu suke ɗaukan hankalin mutane sai Annabi irin mutane ne, Muhammadun bashar la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shehu Ibrahim yana Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi za sammahu. In har matan manzan Allah ba irin sauran mata ba ne, to mijinsu ba sauran irin mutane ba ne. Allah a cikin dai waɗannan ayoyi yana cewa a cikin ku duk wacce ta zo da saɓan Allah, yuza abla azabu dhifayn, za a ninka mata azaba har biyu. Amma wa man yaqnu minkunna la wa rasulihi wa ta'amal salih nutiha ajraha marratayn wa tanna laha rizqan kariman. Amma wanda duk ta zo ta aikin kirki, to za a ninka mata lada biyu kuma. A nan Alkur'ani yana nuna mana tsantsan adalcin Allah da manzan Allah. Wato ashe duk mutumin da ya rabu babba, to idan ya yi abu na kuskure, ba ce za a kai dan wane ba ne jikan wane, a'a, tagalizi ake masa saboda a tauna tsakuwa, saboda aya ta ji tsoro. Ba saba Allah ba, amma Allah ya ce da za su saba a kaddare da za a musu ninkin azaba biyu. To amma idan sun yi lada, aikin lada kuma, za a ba su ninkin lada biyu, kuma ninkin lada biyun suka samu. To karatun abin da yake nuna mana a nan da nassin Alkur'ani cewa duk mutumin da ya raɓu babba, to ya yi taka tsantsan, darajarsa babba ce, ya kiyaye wannan mutunci. Alhamdulillah, muna yar mu'amala da 'ya'yan sarakuna. Wallahi in ka ga yadda suke da ladabi a tsakaninsu, za ka sha mamaki, za ka zamanin kamar ma talauci ne ya ladabtar da su. Ba talauci ba ne, saboda a babban gida su sun san na gaba da su. Wane ya san yayansa, wane ya san yayansa, wane ya san kawunsa, wane ya san kawunsa. To idan an zo a addinin Musulunci a yau ba a gobe ba, Shehu Ibrahim ya gaya mana wala ya ku ishirin dini haffa muhibbina balin lubbi lubbin lubbi mahada ɗari. Shehu ya ce wallahi muna gaya wa duniya mabiyinmu ba ɓawon addini ya samu ba, bari dai ya samu kwanduwar kwanduwar kwanduwa. Wasu Hausa suna cewa gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwar.
Mutumin da ya tsinci kansa a cikin almajiran Shehu Ibrahim, to masoyin Shehu Tijjani ne, ko masoyin manzan Allah ne, masoyin sahabbai ne, masoyin Ahlul Baiti ne gaba ɗaya. Saboda haka wannan babban gida namu, babban arziki muka samu. Kada a ji, kada a gani, a ga wannan farar riga ta musal ta samu baki-baki. A shi mutumin da yake ɗan wofi ne, dan ya aikin wofi ba abun mamaki ba ne. Nawa ne matasan da ba sa sallah, ba ruwan kowa da su? Amma danganta kai da Shehu, kamar yadda Allah ya danganta matan Annabi in sun yi kaza sai an ninka musu azaba, ai saboda sun danganci Muhammadu Rasulullahi. Haka manzon Allah ya faɗa faradan lokacin da wata mace ta saci katifa. Matar da ta saci katifa sunanta Fadima, ba Fadima 'yar manzon Allah ba. Dan bana manta, a wata makaranta da muke koyarwa wani lokaci sai wani ya rubuta cewa Fadima ta saci katifa kaza kaza. To Fadima, kace Fadima mashahuriya, sai da Fadima ake nufi. Ita wancan Fadima sunanta Fadima Makhzumiyya ce, amma 'yar gata ce, 'yar daraja ce. Sai ake so a yi rufa rufa, a ɗaga ƙafa, a rufe maganar. Maza Allah ya ce wallahi da Fadima 'yata ce ta yi kaza sai na yi mata kaza, kuma ba ta yi kaza ɗin ba, kuma ba za a yi mata kaza ɗin ba. Amma takadiri ne, saboda me? Saboda tana dab da gidan manya. To ɗan Tijjaniya, ɗan faibar Shehu Ibrahim yana fa cikin gidan manya. Bayan maganar Alƙur'anin ka da hadisi da sauran ilimai, su Shehu Tijjani bin Usman ɗin nan, hatta irin salatin duha ba sa fashinta, wal hawa ba sa fashinta. Yanzu ni rabon da in tuna ta ma ba ma in yi batu na misali. Saboda haka muna da kiran al'umma da irin wannan taro wanda gaskiya kamar da muka faɗa da haka za mu rufe. Mu yanzu amana ce a tare da ku, dan yanzu nan sai bi ma Jamil Ƙofa ya kake cewa na taɓa ganin maulidi irin bana. To haka abun kullum tumbatsa yake kwarara. Idan watan Rabiul Awwal ya kama, daga nan har Ramadana, in ka ga mun tsaya, wallahi mun ɗauki wannan babbar mu'jizar ta sayyidina Rasulullahi. Bila faharin tafsirin Alqur'ani in bana ta zo shekara 25 da fara tafsiri da malamai suka ba mu dama, wallahi sai tafsiri ne ke dakatar da mu akan wannan makarantar ta maulidi. To wace gudunmawa za mu bai wannan makarantar maulidi, mu gaya wa matasa me ake yi a gurin maulidin? Sai dai ma Jamilu kai malihi ne mashahuri tintini, kuma yana da kyau a faɗakar da mutane ko a gurare su koyi yaban Annabi da hujja da ilimi da sira. Yanzu nan ga abokan tafiya ta, wallahi daga gida zuwa hannan wani ƙasar muka sa na Sharif Rabiu Usman Baba Animika almarhum, wanda yake cewa begen manzo ba zan bari ba, dan audalla dan suwai ba. Wallahi ita muke yi, waƙa ta ilimi a nitse. Ga wata bawan Allah a rajar yake ta kaji ana gane. To amma yanzu da yawa matasa sun yi muku a rubuta fa ka yarda. To wallahi sun yi a rubuta, sun yi a rubuta sai yi. To saboda haka wajibi ne a ɗauki wannan amanar maulidi. Mu abin da muka ɗauka babbar makaranta ce ta isar da saƙon Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara wannan gari albarka. Yanda suke mana kyakkyawan zato mu masoya manzan Allah ne, mu ma muna musu kyakkyawan zato, su masoya manzan Allah ne. San manzan Allah kuma shine imani, saboda manzan Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Shi yasa Shehu ya faɗa a irin wannan hadisin, ya sai da ya baiti akan wannan hadisin, yace ala fashadu anni uhibbu Muhammada, ya ku mutanen duniya ku shaida ni ina son Annabi Muhammadu, wa abganu kufranan kanarin talahabu, ina kin kafirci, ba zan so a jefa na cikin kafirci ba kamar da ban so a jefa na a wuta ba. Saboda haka yan lokaci ya kare da mu mutane muka ɗauka. Allah ne mai ta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.